Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu a wannan lokaci, 'yan uwana 'yan Najeriya. Muna baƙin ciki ƙwarai da gaske da ake kashe 'yan uwanmu 'yan Najeriya a South Africa. Wannan babu laifi a matsayinmu na 'yan uwa na 'yan Najeriya, to muna baƙin cikin haka. Amma ina so in ja hankali 'yan uwa musulmi da suke arewa da kada su ɗau wani mataki ne na lahanta wata dukiya da ta shafi arewa. Domin sanin kanku ne, kun ga kwanan nan ake wani rikici akan cewar 'yan kuɗin nan sun rushe mana masallaci, kuma har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka kwakwara wanda muke ganin cewar wannan matakin yayi daidai. To ba ma fatan cewar mu ɗau wani mataki da za a ce mu mun zo mun rushe wani coci. Ba ma ɗaukar wannan matakin, domin mun yarda Najeriya guda ɗaya ce. Su ne ba su yarda Najeriya guda ɗaya ba ce. Su ne ba su yarda Najeriya guda ɗaya ba ce, amma mu mun san Najeriya guda ɗaya ce, one nation. Saboda haka ina jan hankali ga 'yan arewa, da 'yan arewa, 'yan arewa, ina jan hankali dan Allah dan Annabi, kada mu ɗau matakin da zai lahanta mana tattalin arzikinmu a nan arewa. Mu ƙyale wannan maganar, mu ƙyale wannan maganar da gwamnati da gwamnati. Su kuma wayanda mazauna can ɗin South African wanda ake kore su suke ƙin dawowa har ake kashe su, to mu ƙyale su da 'yan South Africa ɗin. Ai mun san su waye a South Africa ɗin, mun sani, mun san su waye. Duk ɗan arewa ya san waye a South Africa. Yawwa, ya san wani ɗan Najeriya ne a South Africa. To ina mana fatan alkhairi, ina mana fatan zama lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya da yankinmu arewa, da wannan fitintunu da suke damun mu na garkuwa da mutane da kuma ta'addanci iri-iri. Muna fatan Allah ya yi mana muma, Allah ya yi mana mu ma wannan bala'in muna cikinsa, Allah ya yi mana. Ehe, da Allah dan Annabi, 'yan arewa, kada a ɗau matakin da zai tayar mana da hankali har ya lahanta tattalin arzikinmu, har ya lahanta tattalin arzikinmu. Mu 'yan arewa da ake ganin mu ba kowa ba ne, mu ne cima zaune, mu ne banzaye, mu ne waye, mu ne waye. Wannan kalamai ne da muke samun su daga wani yanki a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Na gode, bisalam.